Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 76 wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Idan har ya tabbatar da duk labaran da suka bayyana a gare shi gaskiya ne, babu shakka zai yi tsayuwar daka cikin rayuwar 'yan gudun hijiran nan guda biyu. Zai zama katanga tsakaninsu da duk masu shirin tozarta su a sannu, kuma zai ɗau hukuncin da ya dace a kan Hamza da ɗan mutan Nijar. Muryar Malama Maryam ita ta sanya shi nisa ya mai da ganinsa kanta. Baba, a yi wa ya kaka haƙuri, a yafe mata, babu baba a yi haƙuri. A yafe wa yaka laifin, babu shakka da zallar wauta, amma domin Allah ɗawakan a matsayin ƙaddara. A ci gaba da godewa Allah da ya sa ta da gida lafiya ba tare da wani mummunan lamari a auku gare ta. Babu komai baiwar Allah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alheri kan yadda kika kula da ita. Ke ma Allah ya duba miki naki iyalin. Allah ya ƙara mana yawaitar irin ku cikin al'umma masu taimako domin Allah. Cikin jin daɗi Malama Maryam ta amsa da amin. ‘Yar ɓoyayya a zuciya ganin yadda alamu ke tsanantar lamarin nata duk bai kai haka ba. A hankali ta ɗora idanunta kan Rahima wacce ita ma kallonta take. Suka haɗa ido kafin Rahimar ta mata guntun murmushi mara sauti. A yanzu hankalinta ya kwanta ta kuma amince da gaske ba fatalwa ba. Ita ma ta mayar mata da martanin murmushin. Ƙaunar junansu tamkar a jininsu take. Duk da tarin abin ƙi da Rahima ta sanya kaka su, hakan bai sa ta ji kamar ta tsane ta ba. Kalaman Farfesa ya sa kaka ta sake nutsuwa ta mayar da hankalinta kan shi. Bisa ga doron kuskuren da kika riga kika aikata, su abubuwa biyu zuwa uku sun faru. Na labarin mutuwarki a gare mu, tuntuni kin mutu tun daga ranar da kika gudu kika bar 'yarki. Na biyu shine zuwan da mutumin da ya kira kansa da mijinki uban abin da kika haifa yayi. Na uku shine tafiyarsa da ya yi da 'yarsa tare da auren ƙanwarki a lokaci guda da ni da kaina na waliccin auren a nan falon nan ba da nan na ba da auren ƙanwar taki Fatima ga mijinta uban 'yarki, na kuma danƙa masa ita suka tafi tare ƙasarsu ta Nijar tare da rakiya Hajja. Da a ce ya kaka ta taɓa sanin yadda ciwon ajali yake da babu shakka shi ne ya dira mata lokacin, saboda wani irin abu mai kaifi da ta ji ya taso mata daga ƙasan mara ya zo ƙirjinta ya tokare. Muryar ta shi ɗaya ta wabto kalaman da suke kanta na ƙarshe, wato ga Farfesa, inda ta tsaye ƙyam a kan fuskarsa. Falmata ce ta yi aure da baban mama don sake tabbatarwa Farfesa ya amsa mata da hakan kalamai na ke nufi. Abin da take ji ne ya watsu a cikin jikinta ya barbazu tamkar an watsa mata wuta kafin ya sake dunkulewa a maƙogwaronta ya tsaya. Ya Allah, Allah na tuba kar laifin da na aikata ya shafi Falmata. Allah ka kawo ka damun da Falmata ta. Mulamulan hawayen da suka fara kwaranyowa ne daga idanunta tare da fashewar ƙullutun da yake wuyanta shi ya hana ta ci gaba da magana illa kukan da ta fashe da shi mara ƙarfin sauti. Kuka ne irin na mutumin da yake a halin ɗimuwa tare da nadama. Kuka ne irin na ba yadda zan yi. Kuka ne na neman taimako. Baki ɗayansu irin kukan da take yi ba ya taɓa zukatansu, musamman Malama Maryam da Rahima. A ɓangaren Farfesa kuwa duk da ciwon amma ya bar ta da hakan a matsayin sakamakon laifin da ta aikata. A hankali Rahima ta ƙarasa inda take ta sanya hannu ta dafa ta. Ki haƙuri ya kaka, tashi mu shiga cikin gida, ki bar kukan haka.
Miƙe ta fara tako ba tare da ta ce wa kowa komai ba ta wuce. Malama Maryam ta risina ta yi wa Profesa sallama tare da shaida masa gobe da sassafe za ta kama hanyar komawa gida. Godiya ya sake mata suka rabu suna bin juna da kalaman fatan alheri. Bayan fitar su bai jinkirta ba ya ɗau wayarsa ya nemo lambobin wayar Dr. Hamza. Fitowarsa kenan daga ICU daga inda ya jona mara lafiyar da aka kira shi domin ita wasu na'urori, ya kuma sake duba ta sosai kasancewar ya ƙware sosai wajen gano tare da ba da taimako akan cutar da take damunta na dajin bakin mahaifa, musamman da suke 'yan uwa ga mara lafiyar suka taso ca suka yi a kan shi kusan rai shida suna tambayar sa yanayin jikin nata. Nan da ya kwantar musu da hankali da sanar musu insha Allah za su yi bakin ƙoƙarinsu, su kuwa su taya su da addu'a kawai. Ya ratsa ta cikinsu ya wuce. Ya ji lokacin da ɗaya daga cikinsu ta ce tun da mun ji yanayin da take ciki sai maman Bulama ta koma gida ta yi girki ta kawo kuma ta haɗo wasu kayan da za a iya buƙata. Maki mata bayani yadda za ta gane sosai don ke ce kika iya da maganar su ta kurame. Da hannu suka ya fito wata mata wacce take zaune a ƙasa daga gefe. Da sauri ta taso ta ɗan rusuna daga gefe. Mama ta mata bayani da hannu cikin maganar kurame, cikin sauri take gyaɗa kai alamun tana fahimta. ₦200 ta zaro daga jaka ta miƙa mata, ta sanya hannu biyu ta karɓa ta mata alamar cewa kuɗin mota ne. Ita ma ta gyaɗa kai tana cewa kin gane dai ko, har ta juya ta sake dawowa. Ta musu sal alamar tambaya tana nuna ɗakin da mara lafiya ke ciki. Fuskarta tana bayyana alhini, amsa ma dai bata da hannu ta bata. Ta juya ta kama hanyar barin asibitin Dr. Hamza wanda ya gama amsa wayar Profesa da yake sanar da shi kan lallai ya zo yana son ganinsa da zarar ya kammala abin da yake a asibitin. Ya mayar da wayarsa aljihu tare da juyawa da zumar komawa cikin ofishin abokin aikin nashi da shi ne ya kiransa domin su yi sallama, ya kuma gama yi masa bayani akan irin matakin da ya kamata a ɗauka akan mara lafiya. A kai ta zuwa gwaje-gwajen da ya dace a mata. Kiris ya rage ya ci karo da matar da ta taho tana sauri. Sannan Hajiya ya ce yana kaucewa yin karansu. A fuske ya dubi fuskarta lokacin da take gota shi ba tare da ta amsa ban haƙurin da ya mata ba. Cak ya tsaya lokacin da kamanninta suka yi masa yanayi da na wata da ya sani, to wace ce? Kalti Rahima juyowa ya da sauri da son sake ganin fuskarta sosai, sai dai ta riga ta yi nisa sai ta yin hijabinta da yake iya gani wanda ya cika da iska saboda saurin da take zabgawa. Daga bakin ƙofar falon ya kaka ta zame ta zauna tana wani irin kuka ciki-ciki. A halin da take jin zuciyarta a ciki babu abin da take fata irin komai da ta ji a ce mafarki ne. Bacci take yi wannan mummunan mafarkin ta gwammaci a ce ta buɗe ido ta ganta a gidan Samu Bebi. Kai ta amince komai ya faru da ita daidai da dai da Maiduguri ta tarar da wannan mummunan labari da ya kasara duk wani guntun ɗoki da mararin sake ganin wani nata a duniya. Wai aure da Falmata da mutumin da ya yaudare ta ya cutar da ita, ya lalata mata rayuwa tare da bar mata taban da har abada ba zai gogu ba. To wai ma ina ya tafi mata da ƙanwarta? Kamar ta ji Farfesa ya ce ya tafi da ita, ina ya kai ta? Mutumin da ya saba yin manyan ƙarya da yaudara irin haka komai zai iya yi, ina suke? Kai za ta iya barin komai ya wuce ya zama ba komai ba, amma ban da zaman Falmata tare da wannan mayaudarin, domin shi ɗin ai guba ne, dafinsa kuma ya fi na maciji. Daga sautin kukanta da ta yi ta tunowa da ta yi da muskilancin ƙawar nata.
Wani irin hali take kasancewa a ciki lokacin labarin mutuwar da aka yi mata aka ce ta riske ta? Wataƙila tun daga lokacin ba ta sake farin ciki ba, yaya rayuwa ta kasance mata bayan bata nan? Wani irin zama take da wannan macucin mayaudarin? Ƙwarai ta gaza a wajen ba da kariya ga Falmata, maimakon haka ma ta zama sila na faɗawar ta hatsari. Ƙwarai hatsari mana, aure da mutumin da ba a kai ga sanin asalin shi na haƙiƙa ba. Aliya ta murɗa mukulli ta fito daga ɗakin da ta shige. Jin tashin muryoyin su Rahima da Malama Maryam da suke famar rarrashin ya kaka da sautin kukanta ya karaɗe falon. Oni Hauwa'u, na ga ta kaina, yanzu ke ‘yar nan me ya yi miki zafi haka a duniya nan da za ki zo ki faɗa nan kuka shakwaf-shakwaf? Kina rusa ihu kamar amaryar da angonta ya mutu a daren buɗan kai. Ganin babu wanda ya kula ta ya sa ta samu waje ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falo ta ci gaba da cewa, Rahimatu, in ce da ko an fitar da fatalwar, kar sai mutum yana ƙailula ya farka ya ganta dab da kan shi. Hajja, da gaske yaya Falmata ce ta dawo? Mamar mama fa, ashe bata mutu ba? Ja ki taya mu murna. A kaikaice ta dube su daga inda take zaune ta gyaɗa kai. To a lallai kun ko dole a muku barka 'yan nan, sannu da bayyana, kuma tsawon lokacin nan da kika shafe ba nan. Dandi kike ko kuwa da awa kika tafi? O duniya mai abin mamaki. Malama Maryam da ke zata Hajja ‘yar uwa ce ga siya kaka, jin abin da Hajja ta ce ya sa ta yi saurin amsawa da a ƙoƙarinta na sanganin ta wanke ya kaka ta ce, Hajiya, ya kaka yarinyar kirki ce. Tsawon shekarun nan ta yi tana wajen neman ilimi ne, bata ka aikata wasu mummunan ayyuka ba. Ato babu laifi, ilimi ya yi abin so ne abin nema. Shi ya sa ma wani mawaƙi ya kira jahili da dattijon biri mai ɗankwali. Ita kuwa Falmata uwar ɗaki na duk biyu ta haɗa, ga neman ilimi ga bautar Ubangiji, wato bautar aure, ta zama katafila a gidan babban soja. Fatima uwar mama mata a gidan babban mutum. Allah dai ya da mana da ku lafiya uwar ɗakina. Cak ya kaka ta tsayar da kukanta ta miƙe cikin rashin kuzari ta dawo gaban Hajja ta zauna. Don Allah ki bani labarin Falmata tare da mama, ki faɗa min a wani hali suke ciki, waye yake kula da Falmata a halin lalurarta? Kin ce Falmata karanta ta koyi karatun addini. Ta kasan ido Hajja take duban ya kaka, Falmata da mama suna nan su mulluwai kalau da su. Ƙarƙashin kulawar jigon da ya tallafi rayuwarsu, sai girma suke suna bunƙasa. Karatu a rabu da boko kullum cikin yinsa suke. Yanzu haka ma yau kwanakinsu 6 da tafiya a ƙasar Amurka can Turai, in ce ko kina jin sunan ƙasar. Hawayen da ke fuskarta ba su bushe ba kamar yadda ba ta janye rinanin idanunta daga kan fuskar Hajja ba. Ta ce Falmata ba ta kasance ba cikin damuwa, ba ta shan wahalar komai, babu mai zaluntar ta ko cin zarafinta. Buɗe baki Hajja ta yi ta sigar mamaki, a kin min kiɗifi fa, kin ji kiɗifi, to wa kuma zai zalunce ta tana tare da mijinta adali kuma jigo? Damuwa za ta kasance a ciki bayan yana kyautata mata tare da kyautatawa. Ke ‘yar nan, raba mu da mugun fata. Ɗan karyar da kai ya kaka ta yi fuskarta ta ɗan washe kaɗan daga damuwar da take bayyane. Falmata ta girma sosai ko Hajja? Ɗan tsinken tsintsiyar da Hajja ta ɗauka a ƙasa ta kai bakinta tana sakace haƙori. Idan kika ce girma aikin ɓata bakinki, ta cika ta yi fam ɓulɓul da ita kamar kazar gidan gona, ta fi ki komai da komai ‘yar nan, hutun gidan miji fa ba wasa ba ne. ‘Yar ajiyar zuciya kaka ta sauke tana miƙewa tsaye, kaso 5% na daga halin da ta tsinci kanta ya sauka, duk da cewa baƙin cikin da ya mata tsaya a rai nan bai gusa ba. Amma jin lafiyarsu ya rage mata matsananciyar damuwar da take tsintar kanta a ciki na dalilin rashin ganin su. Rahima, ki ba mu masauki ni da Ummi.
Ta furta hakan tana ɗora ganin ta ga Rahima. To ya kaka, bismillah ku shigo. Da kallo Hajja ta bi su tana nazari, duk da cewa ta ji daɗin dawowar ya kaka cikin ranta, amma bata so zuwan nata a daidai wannan lokacin ba, domin ko kusa Allah ya sani ba za ta so rabuwar Falmata da Yusuf ba, wanda ita Hajja ta riga ta san ko wane ne Yusuf Abdulaziz Baskuri. Don san matsayinsa na Yarima ɗan sarki da kasancewarsa babban soja. Ta san abubuwa masu ɗan yawa a kan shi, wanda tsawon lokacin da ta ɗauka tana bincike a kan shi sannu-sannu ba tare da shi kansa ya sani ba. Ta kuma ci gaba da taya shi ɓoye ko shi wane ne a gare su ita da Falmata, duk da cewa ita ta sani. Abin da take yaƙini a kansa shine rana na nan zuwa da zai bayyana kansa da kanshi. A ganinta Yusuf ya fi dacewa da Falmata, sannan muddin aka raba aurensu a wannan gaɓar an cutar da Falmata cuta kuwa mai tarin yawa, duba da yadda ta rungumi mama ba tare da ta taɓa cin moriyar aurenta ba ko na lokaci guda. Tsawon shekarun da ta yi su ne wajen kula da mama da hidimarta da jinyarta. Duk kuwa da muskilancinta karon farko ya kama ta samu tabarrakin da ke cikin aure, sannan kuma ya kaka ta kau da kai ta haƙure wa Falmata Yusuf su ci gaba da zaman aurensu, idan ya so ita ta nemi wani mijinta aura. Wannan dalilin ya sa Hajja ta ƙudurci niyyar toshe duk wata hanya da ya kaka za ta iya bi ta iya raunata auren fa, duk kuwa da cewa ba ta hango alamun hakan da gare ta ba, domin ko Yusuf ɗin ba ta ji ta gwada ambatar shi ba, amma koma dai menene dole ta ba da kariya ga auren Yarima Yusuf da kuma Musaka Falmata. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koyaushe. Bisalam, kwana lafiya.